بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon gaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 20 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 6 22 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1439, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine majalisinmu na 142 cikin tafsirin wannan sura, kuma wannan shine majalisinmu na farko bayan hutun watan Ramadan, ko ce bayan watan Ramadan, kalmar hutu mu cire ta, bayan watan Ramadan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi ayyukan da aka yi a cikin wannan wata na alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana gazawanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya muna cikin karɓaɓɓu. Za mu tashi daga kan aya ta 197. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, lokacin hajji watanni ne sanannu. Faman farada fihinna alhajja, to wanda ya kulla niyyar hajji a cikin su, fala rafasa, babu saduwa da mata, wala fusuqa, babu ayyukan saban Allah, wala jidala fil hajji, babu jayayya a cikin lokacin hajji. Wama taf'alu min khairin, abinda kuma kuka aikata na alkhairi, ya'lamuhu Allah, Allah yana sane da shi.
Wa tazawwadu, kuma ku yi guzuri, fa inna khayraz zadi taqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab, ku ji tsorona ya ku masu hankula. Wannan aya da kuma ayoyin da za su zo nan gaba, dukkaninsu suna kunshe da bayani daki-daki na ayyukan hajji. Wannan aya da alama ta sauka bayan ayar da take cikin suratu Ali Imran, walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Hajji, ziyarar ɗaki na ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah mai alfarma, ya wajaba akan mutane ga wanda ya samu ikon tafiya zuwa gare shi. Wannan aya ta cikin suratu Ali Imran ita ce aya da ta gabaci ayoyin da suka zo a wannan sura waɗanda suka yi bayanin aikin hajji. Ita waccan aya ta cikin suratu Ali Imran, Allah ya maganar hajji a cikin ta a dunkule, ya faɗi cewa ya wajabta aikin hajji. A cikin waɗannan ayoyi kuma da za su zo a wannan sura, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin wasu daga cikin manya-manyan ayyukan hajji. A wannan yana daga cikin bayanin da aka jinkirta shi, wato an yi an kira an umarni da abu a dunkule, sannan sai aka jinkirta kuma bayanin wannan abun zuwa lokacin da ake da buƙata. Abinda malamai suke cewa ta'khirul bayani ila waqtil haja, wato a jinkirta bayani zuwa lokacin da ake buƙata. Akwai ta'khirul bayani an waqtil haja, ana cikin buƙatar a samu bayanin a jinkirta shi, wannan babu shi a shari'a. Duk sanda aka buƙaci wani bayani, to shari'a tana yin bayanin wannan. Ba a cewa a bari zuwa gobe ko zuwa wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. Amma idan ba a buƙaci bayanin ba, to akan iya jinkirta bayanin har lokacin buƙatarsa ta yi. Wannan akwai shi a shari'a, yana nan a cikin shari'a, a cikin nusus. Shine malaman usul suke kiran shi ta'khirul bayan ila waqtil haja, wato a jinkirta bayani zuwa lokacin da ake bukatarsa. Saboda Allah subhanahu wataala ya farlanta aikin hajji, amma ba a samu cikakken bayani ba sai bayan saukar wato wannan aya. Wannan aya yazhar anna hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka a shekara ta tara. Shekara ta tara, lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake shirin tafiya aikin hajji a matsayin amirul hajji tare da musulmi. A wannan lokaci wannan aya ta sauka domin ta zan kamar an yi masa bayanin wasu abubuwan da suka shafi aikin hajji. Ko lokacin da Sayyidina Abubakar ya je da musulmi aka yi aikin hajji a shekara ta tara, bayan dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yaƙin Tabuka, a wannan shekarar ba a yi bayanin aikin hajji dukansa ba. Sayyidina Abubakar ya yi aiki ne da iya abin da Alƙur'ani ya ambata a lokacin da suka shafi aikin hajji, domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya je hajji a shekarar, to sai ya samu labarin cewa mushrikai za su zo su yi hajji a wannan shekarar. Mushrikai kuma suna yin hajjin su, wasu ma tsirara suke dawafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai je yayi hajji a cikin irin wannan kwamacala da wannan kazanta ba. Saboda haka sai ya zaɓi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya shugabanci musulmi a je a yi hajji a wannan shekarar, domin a bayyana wa mushrikai cewa daga shekarar kada su sake dawowa su yi dawafi tsirara a wannan guri. Allah ya hujja, Allah ya tufa bil baiti mushrikun wala uryan. Daga ranar kada a samu wani mushriki ya shigo magarin Makka, abin da ya zo ya yi dawafi a ɗakin Ka'aba, ko kuma wani wanda yake tsirara ya zo ya dawafi. To sai na Abubakar ya je ya isar da wannan sako bayan an gama aikin hajji, wato a ranar layya, ranar Idi, 10 ga wata. Sai na Abubakar ya yasa aka yi shela, aka gaya wa mutane cewa daga wannan shekara kada wani wanda zai zo hajji ya zo ya yi tsirara. To bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma shekara ta gaba sai ya je ya hajji.
Shekara ta 10 kenan, ita ce wacce ake kira Hajjatul Wada, hajjin ban kwana, domin ya yi ta a wannan shekara ta 10. Daga nan kuma a cikin shekara ta 11 a watan Rabiul Awwal Allah ya karɓi ransa. To a wannan shekarar da ya je aikin hajji, a nan ne ya yi bayanin aikin hajji, bayani dalla-dalla, wanda ya riƙa cewa musulmi: "Khudhu anni manasikakum", ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga wajena. To a lokacin ne abubuwan duk da musulmi ke buƙata su sani a cikin aikin hajji aka yi shi, kuma aka kawar da wasu abubuwa waɗanda suke na jahiliya ne da musulunci bai tabbatar da su ba. To haka waɗannan ayoyi sun zo sun yi bayanin wasu wani ɓangare ne na aikin hajji, bayan da an yi umarni a yi aikin hajji a dunkule. To da suka yi bayanin kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake bayyana wasu abubuwa yayin da ya hajjin sa ta bankwana. Saboda haka hatta bayan saukar waɗannan ayoyi, hukunce-hukuncen hajji duka ba su gama kammala ba, sai a shekara ta 10 lokacin da Annabi ya je wannan hajjin. To a lokacin ne mutane suka ga hajji a aikace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dai a kullum ake ta faɗa cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce take bayanin Alqur'ani. Abinda Alqur'ani ya zo da shi a dunkule, to sunna tana bayanin sa filla filla, domin wannan wani ɓangare ne na aikin da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da wannan wa'azi, wannan Qur'ani, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Saboda haka akwai abin da aka saukar, shine Alqur'ani, akwai kuma bayanin da aka ce Annabi yayi. To wanne ne bayanin da aka ce Annabi yayi? Ce sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yake bayani, kamar yadda lokacin da aka farlanta sallah, Jibril alayhi salam ya zo ya koya wa Annabi yadda ake sallah. Yayi sallah, Annabi yana bin sallar sa, musulmi suna bin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallar ku kamar yadda kuka ga ina yi. Mu ba mu gan shi ba, amma sahabbansa sun gan shi, sun sanar da su ma sahabbansu, su ne tabi'ai, su kuma sahabban sahabban Annabi sun sanar da sahabbansu, su ma su ne tabi'ut tabi'in ko atba'ut tabi'in. To haka abin yayi ta tahowa har ya zo gare mu. To haka shi ma aikin hajjin, ba mu ga sanda Annabi ya aikin hajjinsa ba, tabi'ai ba su gani ba, atba'ut tabi'in ba su gani ba, tabaul atba duk ba su gani ba, amma wani ya gani ya isar ma wanda bai gani ba, kamar yadda Annabi ya ce: "Falyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib", wanda ya halarta ya sanar da wanda bai halarta ba. Bal ma Annabi yana cewa: "Farubba muballighin aw amin sami'in", tana yi wa a isarwa da mutum ma yafi wanda ya ji da kansa fahimta. Shi wannan ya ji, wancan kuma isar masa akai kuma ya fahimci abin da wanda ya ji din bai fahimta ba. Saboda haka wannan ita ce, wannan shine wani ɓangare na muhimmancin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen bayanin shari'a. Shi yasa duk sanda ake buƙatar a yaƙi addinin musulunci, to akan yi ƙoƙarin a yaƙi sunnar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a yaƙi sunnar Annabi. Ya ba za a fito ƙarara a ce ana yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan babu wani musulmi da zai kasa kunne ya saurari wannan. To amma za a yaƙi sunnarsa. Ta ya za a yaƙi sunnarsa? Shine a yaƙi waɗanda suka ruwaito sunnar zuwa gare mu, a yaƙi sahabbansa, a yaƙi a'immatul huwa bin a yaƙi tabi'ai, a yaƙi kuma atba'u tabi'in da sauran limaman shari'a. A nuna cewa ai ba komai ya kamata a yadda da shi in ya zo daga wajensu ba, amma ce sahabban ma ba a yadda da adalcinsu ba. To shi yasa har kullum da'awar sunna ko kira zuwa ga sunna yake tona asirin dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su gurbata musulunci ta irin wannan hanya. Za ka ga cewa har kullum ba su gaji ba, domin sun san cewa matuƙar dai za a riƙa yayata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wata gurbatacciyar aƙida ko wata gurbatacciyar karantarwa ko wani gurbataccen hali ba zai samu gurbi a cikin zukatan musulmi ba. To me za a yi a kawar da wannan girma na musulunci daga zukata? Shine a kawar da girman sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ɗauko ra'ayoyuka iri-iri, a ce ai ba duka sahabbai ba ne adalai, ya kamata a ja layi a ƙarƙashin wasu sahabbai. To farko wanda za su fara kaiwa farmaki da hari shine Abu Huraira. Saboda bai saboda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a da ya kiyaye abin da yake ji. Saboda kai kuma ya samu isasshen lokaci ya karantar da al'umma, ya zama na lokacin sa tari na al'umma ne.
Ya zama ya tara almajiran da ba kowane sahabi ne ya tara su ba. Saboda haka aka ruwaici hadisai masu ɗimbin yawa a wajensa. Za a faɗi hadisi 10, to insha Allah sai ka ji uku huɗu na Abu Hurairah ne. To sai aka ga cewa to aka rusa shi, to an rusa wani ɓangare mai yawa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka riƙa kai masa hari, ana yi masa tuhuma iri-iri ta banza da wofi, ana ɗauko maganganun wasu makaryata ana tuhumarsa da shi, a tuhumarsa da su. A cikin tabi'ai suka dage akan Abu Abin Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, saboda shi ma kasancewarsa ɗaya daga cikin mutanen da suka sadaukar da rayuwarsu gaba ɗaya wajen karantar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana yawo gari gari, shine gashi mutumin Madina ne, amma zaka ji shi a Iraki, zaka ji shi a Sham. Kusan haka yake duk shekara sai ya je Sham, sai ya bi ta Iraki, duk inda kuma ya je sai ya kwashi dandazon ɗalibai. Yana shiga ƙauyuka, yana shiga ƙauyuka, yana karantar da mutanen ƙauye. Ba a samu wani malami cikin tabi'ai da ya riƙa karantar da mutanen ƙauyuka ba kamar Zuhri. Shi zai fita da abinci ya je kai musu abinci. Kaga mutumin ƙauye ka kai masa abinci, to kaga zai bashi lokacin kai saurare ka. Zaka zai je ya ba su abinci, sannan su zauna kuma ya ba su ilimi, ya ba su abinci na gina jikinsu, kuma ya ba su abinci da su gina ruhinsu, shine ilimi. To sai aka ga cewa shi ma wannan bawan Allah tunda yayi fafutuka wajen yada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari shi ma a kai masa farmaki, ayi ƙoƙarin yadda za a sauko da shi ƙasa. Saboda haka kaga a yaƙar waɗannan shine ma'anar yaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. So yaƙar sunnar Annabi yaƙar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma kana rushe wannan, ka rushe bayanin da Annabi Allah ce yayi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka babu sauran wani bayani bayan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Indai har Annabi yayi bayanin ga yadda abu yake, to babu sauran kuma wani ya zo ya ce ga nashi. To shi yasa sai a ce a'a, ai shi kansa ba annabin ba wai dole ne abin da zai faɗa mu yarda da shi ba. Tawi ya faɗa saboda zamanin sa babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ce saboda ya ce ai aswaki saboda babu makilin da burush, babu burush da makilin, shi yasa ya ce ai aswaki. Saboda haka sai ai ta sukan sunna da irin wannan siga, ana cewa rayuwar da ya ce rayuwa ta mutanen da ba su waye ba, shi yasa wasu abubuwan ya ce ayi, amma yanzu an waye ba sai an yi ba. To shine a nan Allah subhanahu wataala yayi bayanin hajji daki daki, amma ba a kalailace bayanin gaba ɗaya ba sai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo lokacin da Annabi ya hajji, sannan yayi bayanin wannan. Tsakanin saukar wannan aya da ayar da take baya, ayar da ta gabata, aya ta 196, wannan aya ta 197 ce. Aya ta 196 ita ce wa atimul hajj wal umrata lillah. To tsakanin saukar wancan aya da wannan akwai kusan shekara uku. Wa atimul hajj wal umrata lillah, ta bayanin ta kamar yadda muka yi a baya, ta zo lokacin sulhul Hudaybiyah, lokacin da Annabi ya fita da sahabbansa zai yi umara, aka hada su shiga Makka, shekara ta 6. Wannan kuma muna magana cewa ta sauko cikin shekara ta 9. Saboda kaga akwai kusan shekara uku tsakanin waccan aya da wannan. Sai dai wannan yana daga cikin ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sa su a guri kaza a cikin Alkur'ani, don yanzu an hada maganar aikin haji da umara sun tafi guri guda, an hada su guri guda. Don haka aka sanya wannan ayar a wannan mahallin, duk da cewa wannan ita saukarta ta gabaci wannan sosai. Wannan aya tana kunshe da wasiya ko bayanin farillan hajji da wasu sunnonin hajji da abin da ya kamata mai hajji ya lura da shi ya aikata lokacin aikin hajjinsa, da faɗan wasu daga cikin rukunan hajji da wasu alamomi na aikin hajjin kansa. Kuma a cikin wannan aya Allah subhanahu wataala ya nuna muhimmancin wannan ibada da girman wannan ibada, tunda bayanin da yayi mata filla filla haka shi yake nuna girman sha'aninta. Duk sanda Allah zai yi bayanin abu filla filla, daki daki, to wannan yana jan hankali ne zuwa ga a fahimci girman sha'anin wannan abu da girman muhimmancinsa. Sannan kuma a canza wasu abubuwa wanda jahiliya ne suka zo da su. Lokacin jahiliya akwai wasu al'adu da waɗanda aka haɗa su da aikin hajji. To.
Wannan ayoyi sun zo sun yi bayanin waɗannan ayyuka na jahiliya kuma an rushe su. Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, lokacin hajji wasu watanni ne sanannu, wato sanannu ne ga waɗanda ake magana da su, sune Larabawa. Waɗannan watanni na hajji shahararru ne, ba sa buƙatar sai an yi bayanin su an ambace su a keɓance, kamar yadda azumi aka yi bayaninsa, ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ce shahru Ramadan, aka ware azumin watan Ramadan, aka ce shi wannan shine watan Ramadan. Saboda me? Saboda ba wani abu ne sananne a wajen su, kamar lokutan sallah, kaga sai da aka yi bayanin su dalla dalla, ce ga lokacin azhar, ga lokacin la'asar, ga lokacin maghrib, ga lokacin isha'i, ga lokacin asubahi, ga lokacin da yake shiga dai farkon lokaci, ga ƙarshen sa. Duk aka yi wannan bayani ala ta'yin. Saboda me? Saboda ba wani abu ba ne sananne, amma aikin hajji wani abu ne sananne ga su al'ummar Larabawa, wanda da su Allah yake wannan magana. Don haka sananne ne a wajensu, saboda sun gaji wannan daga shari'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma wannan shari'ar bata gushe ba a cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wani abu ne sananne da yana farawa daga watan Shawwal ya kuma kare da kwanakin ayyamun nahar, sune ayyamun tashrik, kwana 13, kwana 14, a kwana 13 bayan sallah. Za mu ga waɗannan abin watannin hajji ɗin nan, za mu ga wasu daga cikin waɗannan watanni, wani daga cikin wata ne mai alfarma, ko wasu daga cikin wata ne masu alfarma, sannan kuma da wanda bai ɗauki wannan hukunci ba, tunda Shawwal baya daga cikin ashhurul hurum, amma Zulqa'ida, Zulhijja suna cikin ashhurul hurum. Saboda kaga wata biyu suna daga cikin ashhurul hurum, wata na farko baya daga ciki. A watan farko Zulqa'ida dukkaninsa yana daga cikin lokutan aikin hajji, sai kuma kwana 10 a cikin Zulhijja, kwana 10 a cikin Zulhijja shine har zuwa lokacin da za a sauko daga Arfa a tawo Muzdalifa, a yi jifa, a yi tawaful ziyara ko tawaful ifada. To wannan kwana 10 daga cikin Zulhijja kaga wani ɓangare ne daga cikin wata mai alfarma, shine Zulhijja. Saboda kana da wata cikakke mai alfarma, sannan kuma kana da wani ɓangare na wata mai alfarma, sannan ga kuma wancan watan Shawwal wanda shi baya daga cikin Zulhijja. Saboda haka Larabawa sun haramta yaƙe-yaƙe da kai hare-hare a cikin wasu a cikin wato watan Zulqa'ida da kuma kwanakin da suke da watan Zulhijja da kuma watan Al-Muharram. Sun haramta kai yaƙe-yaƙe domin a samu damar zuwa aikin hajji, domin a samu damar zuwa aikin hajji. Saboda haka duk yadda wata kabilar Larabawa take da gaba da 'yar uwarta, to ba za ta tsare hanya ta hana zuwa aikin hajji ba, matuƙar dai waɗannan watanni sun zo, daga ciki daga watan Zulqa'ida, watan Zulhijja, sannan watan Zulhijja din zamu ga har Muharram, dukkaninsu watanni ne masu alfarma, ma'ana watanni ne da Larabawa suka hana kai yaƙe-yaƙe da hare-hare a cikinsu. Saboda me? Saboda an gama hajji kuma a samu lokacin da za a koma gida. Wato sun samarwa da kansu wannan damar, tunda kowa daga cikinsu yana da wannan buƙata, ba buƙata ce ta wata kabila banda wata ba, domin dukkaninsu sun yi ittifaki kan girmama ɗakin Ka'aba, sun yi ittifaki akan girmama ɗakin Ka'aba, don haka kuma sun yi ittifaki akan girmama aikin hajji. Tunda kowace kabila na da buƙatar zuwa aikin hajji, sai ya zamana akwai haɗin kai a tsakaninsu wajen a haramta yaƙe-yaƙe a cikin waɗannan watanni, saboda a samu a je lafiya a kuma dawo gida lafiya. Kowa na da buƙatar haka. Saboda haka sai suka tabbatar da cewa waɗannan watanni babu maganar yaƙe-yaƙe, babu maganar hare-hare. Ko mutum ne ya haɗu da wanda ya kashe mahaifinsa ko ya kashe wani na kusa da shi, to ya haƙuri ya rabu da shi, kai ya taɓa shi, matuƙar dai a cikin waɗannan kwanakin, waɗannan watanni su ne ashhurul hurum. Al-Muharram an samu wasu ƙabilu da suke nasi'arsa, wato su jinkirta shi, sai a jinkirta Muharram zuwa Safar, Sai ya zama Muharram ba shine Muharram ba, sai a ce Safar shi zai zama Muharram a gunsu, ba don ko ba in suna da buƙatar su kai ma wata ƙabila hari ko suna buƙatar su yi faɗa da wata ƙabila. Tun daga Zulqa'ida ga Zulhijja dukkaninsu sun zama watanni ne da ba za a kai hari ba. To in ya zan Muharram ma ba za a kai hari ba, to wasu kuma sun kagu cewa sai sun kai wannan harin, ko kuma a'a waɗanda suke kai hare-hare domin wato kwasar ganima, domin wato sata na abincin mutane. Laraba na daga cikin abin da suka rayu a kansu kenan. Kabila idan tana da ƙarfi, to wani lokaci takan haɗa arzikinta ne ta hanyar kai hare-hare ga ƙananan kabilu, tana kwashe musu a shanu da sauran dabbobinsu. Na faɗi shanu, mabawa kiwon shanu da suke a na kwashe wasu lokacin sun fi kiwon raƙuma. Larabawa sun fi kiwon raƙuma ba shanu ba, amma da yadda ake sace-sacen shanu, to kuma mu haka a cikin a wancan lokacin. To haka su a wancan lokacin ai suna girmama wasu lokuta da ba za a je satar kayan mutane ba. Mu yanzu akwai wani lokaci da aka ware aka ce ba za a je a kai wa mutane hari a sace musu shanu ba. Kowane lokaci ma sace. Kaga jahiliyar wancan tafi dama dama akan wannan jahiliyar ta. To saboda haka sai ya kasance waɗanda suke da wannan buƙatar suna matsayi, su dai ba za su iya cewa su yi har-har a cikin kwanakin hajji, tunda wannan buƙata ce ta kowace kabila. To sai ya zama an gama hajjin ba za su iya haƙuri Muharram ya tafi ba, sai su ce bari su jinkirta Muharram, ya zama na an matsar da shi gaba, ya zama a Safar shine Muharram, dan su halatta yaƙe-yaƙe a cikin Muharram. Shine Allah ce innamal nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwaqi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yayi tar da wannan dabi'a tasu ta san zuciya. Wannan shekara su ce Muharram Muharram ne, wata shekara kuma su kira shi Safar, su ce Safar shi ya koma Muharram. Allah ce wannan san zuciya ne, zuyina lahum su'u a'malihim. To saboda haka wai zama na waɗannan watanni watanni ne masu alfarma domin ya zama mutane sun iya abin nan. Amma shi Rajab, kabilan Mudar daga cikin kabilun Larabawa, ita ce kabilar da ta mayar da shi shahrul lahi Muharram, ta mayar da shi shahrul Muharram, watan Rajab. Saboda me? Saboda su suna yin umara a cikinsa. To suna yin umara sai suka ce to ya kamata watan Rajab ma ya zama wata mai alfarma, kada a riƙa. Shi yasa ake cewa wa Rajab Mudar, kamar zo a hadisi Rajab Mudar, saboda su suka ɗauke shi a Muharram nan. Musulunci ya zo ya tabbatar da wannan. Wanda yake nuna maka shi musulunci duk wani abin da za a kawo shi domin a tabbatar da zaman lafiya cikin al'umma, to musulunci goyon bayan sa yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Hilful Fudul tun a jahiliya, tun kafin a aiko shi. Ya zamana an zo an hada wani kwamiti na dattawan gari, yayin da aka kula cewa hare-hare da rashin mutunci yayi yawa, tunda a lokacin rayuwa ake babu wata shari'a, babu wani addini da kowa yake jin yana girmama shi har zuci, addini ne san zuciya. Sannan babu wani shugabanci na siyasa guda ɗaya wanda kowa zai suna ya miƙa wuya gare shi. Saboda haka sai ya zamana kowa na cikin haɗari. To wannan yasa a dukkan wasu dattawan Makka da manyan da shugabannin kabilu suka haɗu suka yi taro akan cewa ya kamata su ga cewa sun kare mutuncin baki da suke zuwa garin Makka, saboda mutuncinsu shine mutuncin bakin da za su shigo cikin Makka su tafi. Ya zama da mutum ya shigo gari sai a far masa, wuri a kwaci dan abin da ya zo da shi kuma a raba shi da ransa. To shine aka yi Hilful Fudul, inda aka yi wannan yarjejeniya akan cewa dukkan wani wanda aka same shi yayi wa wani ta'addanci, wani bako da ya shigo gari ta'addanci, to za a kama shi a hukunta shi. In wani abu ya karɓa daga wajensa za a kwato wannan abu a mai da mai haƙƙi haƙƙinsa. Annabi ya je wannan tare da shi aka yi, har ma bayan musulunci, bayan wahayi, bayan ya zama annabi yake cewa ya halarci wannan taron, kuma da yanzu nan yana annabi za a sake kira shi sai ya ji.
Wanda yake nuna maka dukkan wani zama ko haɗuwa da za a yi a tabbatar da zaman lafiya, to ya kamata ya zama kana da wato ba da za ka ba ta goyon baya, za a yi da kai. To shi yasa da musulunci ya zo sai ya tabbatar da alfarmar waɗannan watanni. Allah ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ya kirawo su addini wanda tun kafin zuwa musulunci suke, amma saboda sun zo da wani ginshikin abu da musulunci ya zo don ya tabbatar da shi, shine zaman lafiya cikin al'umma, sai Allah ya kira wannan addini ki zalika ad-dinul Qayyim. Ki wani addini ne miƙaƙƙi, hanyar Allah ce miƙaƙƙiya. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku cuci kawunan ku a cikin sa, kar ku cuci kawunan ku ta hanyar saban Allah, kar ku cuci kawunan ku ta hanyar cutar da wasu. Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat. Wasu malamai sun kaddara jumlar alhajju tunda ba za ka ce hajji watanni ba ne, ka ce hajji watanni, tunda kana bawa al-mubtada khabar na mubtada sifar sace, khabarul mubtada sifa ce tashi. Kamar ka ce Muhammadun tajirun, kaga tajirun sifa ce ta Muhammad. Ce Zaidun alimun, alimun sifa ce ta Zaid, shine khabar din. To amma ba zai yi a ce ashhur din su ne hajji ba, a ce watannin su ne hajji. Shi yasa malamai suka ce to dole a kaddara wani abu a nan. Shi ne wasu suka ce abin da ake nufi alhajju fi ashhurin ma'lumat, da zaman akwai takadirin fi alhajju, ana yin aikin hajji a cikin wasu watanni sanannu. Suka ce me yasa za su ce fi ce a nan? Saboda a gaba Allah ya ce wa man farada fihinna alhajj, wanda ya kulla niyyar hajji fihinna a cikin su, kenan ma a nan abin da ake nufi alhajju fi ashhurin ma'lumat. Kuma in kaga dama kana iya kaddara cewa mubtada din mahzuf ne, wannan alhajju an yi hasbin mubtada shi mudafun ne ilaihi, sai aka yi hasbin mudaf, aka yi hasbin mudaf, sai mudafun ilaihi qama maqamal mudaf. Yadda yake muddatul hajji ashhurun ma'lumat ko waqtul hajji ashhurun ma'lumat, ce lokacin hajji wasu watanni ne sanannu, ko waqtu amalil hajji, lokacin aikin hajji ashhurun ma'lumat, wasu watanni ne sanannu. A Ibnu Atiya yana ganin waccan fassara ta farko da aka ce alhajju fi ashhurin, yana ga tana da rauni, kaddara kalmar fi tana da rauni. Yace domin ka kaddara kalmar fi, na farko dai a nan ka ce babu an cire, bayan ka ce an cire harfin jarri, to kenan akwai buƙatar al-ashhur ya zama mansub, tunda in aka yi isqatin harfin jarri, haraf abin da kalmar da take biyo bayan sa za ta yi nasaba ne, a ce mansubun bi isqati harfin jar. Da sai zama al-hajju ashhura, ba zai zama ashhurun ba. To amma babu qira'a da ta zo da wannan. To shi yasa sai ya raunana wannan, sai yake ganin a ce muddatul hajji, wato lokacin hajji ashhurul ma'lumat. Waɗannan lokuta, waɗannan watanni da ake nufi a nan su ne watan Shawwal da Zulqa'da da 10 na Zulhijja. Wannan shine maganar jumhurin malamai. Sun ce al-ashhur a nan ana nufin Shawwal da Zulqa'da da 10 na watan Zulhijja, su ne ashhurul ma'lumat. Wannan su ne qaulul jumhur, shine qaulin Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, qaulin Shafi'i. Shafi'i shi abun sa lailatul nahar, daren 9 ga wata na shine, amma banda yinin a gurin Imam Shafi'i. A wannan kauli shi aka rawaito daga wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Umar, Abdullahi dan Mas'ud, kamar Ibn Umar da Mujahid cikin tabi'ai, da Ibrahim an-Nakhai da sauransu. Abdullahi dan Mas'ud ya zo a cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, ya karanta wannan aya al-hajj ashhurun ma'lumat, sai ya ce Shawwal wa Dhulqa'da wa ashrun min Dhulhijja. Yace su ne Shawwal da Dhulqa'da da kuma kwanaki 10 na Zulhijja, wato kwanakin nan 10 masu daraja, masu alfarma na Zulhijja. A nan za mu ga al-ashhur Watanni jam'i, malamai sun yi saɓani akan aqallul jam'i. Anan za mu ga in ka ɗauki wannan magana zai zama watanni 2 ne da kwanaki, ya fi watanni 2, watanni 2 ne da kwanaki, watanni 2 ne da kwana 10. Wannan shine aqallul jam'i ala qawl, a bisa kaulin wasu malamai, domin wani ɓangare na wata kamar watan ne gaba ɗaya. Kana iya cewa na ga wani a watan kaza, kuka ce wani ai tun da na ganka a watan kaza ban sake ganin ka ba. A nan ba a duka kwanakin wata ka gan shi ba, a wani ɓangare ne na cikin kwanakin wata ka gan shi, ko dai a kwana ɗaya ko biyu ko sati ɗaya kuka yi da shi, ko kun yi kwana 10 da shi. Amma kana iya cewa tun da muka haɗu a wata kaza ba mu sake haɗuwa ba, kana nufin a wani ɓangare na wata kaza, amma ka kirawo wannan kwanakin da suna wata. Saboda haka waɗannan kwanaki duk da cewa 10 ne, ba su ba duka watan ba ne aka kirawo su wata, saboda wannan abu ne sananne a cikin harshen Larabci da ma kowane irin harshe. Ana iya laƙin wani ɓangare na da abin wani. Shi yasa wani daga cikin malaman lugha, shi ne Ibn Jinni, yake cewa dukkan maganganun ma ai majazi, babu haƙiƙa. Shi zaka ce ina zaune a masallaci, ka zaune masallaci ne duka ko ka zaune wani ɓangaren masallaci? Ai ba a duka masallaci kake zaune ba. Amma ka tashi haka ina zaune a masallaci, ma'ana a wani ɓangare na masallaci. Kace na sha ruwa, ruwa ka shanye duka ko ka sha dai wani ɓangare na ruwa? Yace zaura ka duk rayuwar mu muna magana ce ba kan gaskiya ba. Saboda haka in aka ce ashhur, aka ce watanni, watanni kuma jam'i a lafar Larabci sai ya kai uku yadda wasu ke cewa, to wannan a wurin su kamar uku din ne, tunda biyu ne da wani ɓangare, wani ɓangare ɗin nan zai iya zama a makofin duka. Ce kamar misali ana cewa Ibnu sanatai, dan shekara 2, in ya cika ta farko ya shiga ta biyu, sai ya ce dan shekara 2, ko da bai kare shekarar duka ba, sai ya ce shekarunsa 2. Imam Malik ya sanya Zulhijja gaba ɗayansa ake nufi. Alhajju ashhurul ma'lumat, ana nufin Shawwal, Zulqaida da Zulhijja tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Anan ba Malik yana nufin cewa wato bayan yawmun nahari za a iya yin aikin hajji ba, aikin hajji yana wuce wannan ba. A'a, abin da yake nufi, kowa ya san cewa duk sanda za ka yi tamattu'i to dole sai ka ɗauki umara, sai ka yi umara kafin tsayuwa Arfa. Inda za ka iya zuwa ranar 9 ga wata, kaga ranar ake tsayuwa Arfa, ka yi umara ka je ka samu tsayuwa Arfa, ka zama mai, ka zama mutamatti. A rana ɗaya ce za ka iya zama mutamatti. To amma da zarar aka sauka daga Arfa, aka abin nan daren abin nan 9 ga wata ya abin nan daren 10 ga wata ya tafi, ana waye gari, to shikenan baka da kuma damar kai wani abu. Ka ce kayi umara daga lokacin kuma ka zama mutamatti, ba zai yiwu ba. To ba haka Malik yake nufi ba da ya sanya sauran kwanakin na bayan kwana 10 a matsayin kwanakin da ake nufi a nan cewa kwanakin hajji ne. Shi abinda yake nufi, yana nufin wannan yana daga cikin dai kwanakin da za a riskar da su da kwanakin hajji. Saboda haka da mutum zai yi umara a cikinsu, to ba zai zama daidai da wanda ya umara a wajensu ba. Za mu zo mu yi magana akan yin umara a cikin kwanakin da cikin watannin da ba watannin hajji ba. Wasu daga cikin malamai suna ganin yin umara a cikin watannin da ba na hajji ba, sannan ka je ka samu aikin hajji, ya fi akan haɗa hajjinka da umararka, ka haɗa umararka da hajji a tafiya ɗaya. Wasu ma suna ganin idan mutum ba tamattu'i zai yi ba, idan mutum ba tamattu'i zai yi ba, hajjin tamattu'i shine hajjin ɗauki umara a cikin watannin hajji, in ka gama ka jira lokacin fita abin nan Mina ran 8 ga wata, ka yi niyyar hajji ka fita, kaga kayi umara sannan kuma ga shi ka zo kai aikin hajji. Dole shi ake kira tamattu'i, mun yi maganar ta a baya. To wasu daga cikin malamai suna ga in mutum ba tamattu'i zai yi ba, yana so ya samu umara sannan ya samu hajji ta ifradi misali, to ya kamata Ya kasance umararsa ya yi ta ba a cikin watannin hajji ba, ya yi umararsa ko a Ramadan ko a Sha'aban ko a Rajab, a cikin wasu sauran watanni kafin Shawwal. In ya so ya je ya yi hajji ko dai da tamattu'i ko ba ko na ifradin a cikin ayyukan hajji. Suna cewa waccan umarar ta fi wannan da zai yi tare da aikin abin nan, tare da aikin hajji a cikin tafiya ɗaya. An ruwaito wannan magana daga Abdullahi dan Mas'ud da kuma Muhammad ibn Sirin cikin tabi'ai, da Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr cikin tabi'ai, manyan tabi'ai. Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya ruwaito daga Tariq ibn Shihab yake cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa al-hajju ashhurun ma'lumat, ya ce laysa fiha umra. Yace haji wasu kwanaki ne ko lokacin hajji wasu watanni ne sanannu, amma babu umara a cikin su. Hakanan Muhammad ibn Sirin shi ma yake cewa ma ahadun min ahli al-ilmi yashukku anna umratan fi ghairi ashhur al-hajj afdalu min umratin fi ashhur al-hajj. Muhammad ibn Qasim a cikin manyan malaman Madina yake cewa babu wani malami, babu malami ɗaya da yake shakkar cewa yin umara a cikin watannin da ba na hajji ba tafi a yi ta a cikin, wato tafi Umar da aka yi ta a cikin watannin hajji. Yake cewa a yi umara a cikin watannin da ba na hajji ba tafi falala sama da yin umara a cikin watannin hajji. A nan ba yana nufin ifradi ya fi tamattu'i ba a kowane yanayi. A abin da yake nufi, mutum ya yi umara, ya yi tattaki na musamman don umara, sannan ya dawo gidansa, sannan ya yi tattaki na musamman don hajji, ya fi wanda zai je ya haɗe umararsa da hajji wuri guda. An gane? Saboda wannan ya faro daga gida, ya fita da niyyar nusuki guda ɗaya shine umara, ya je yayi ya gama, ya kuma tattakowa ya dawo gida, sannan lokacin hajji ya sake fita ya je aka yi hajji. To ya fi wanda zai abin da jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya, ya je ya yi umararsa sannan kuma ya yi hajjinsa. Wanda shi ne wasu ma har suke so su juya abin don saboda ita shi kafin kana iya zama mutamatti in kai ka cikin ayyamul hajji, sannan ka cire kayanka, sannan kuma kai niyyar hajji, to ka zama mutamatti. To kuma yayi tamattu'i zai yanka, to shi kuma yankan yake gujewa. Bayan ya so ya jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya, to yanzu tsuntsu uku ma yake so shi ya jefa saboda san banza. Saboda haka sai ya ƙi yin umarar da farko, sai ya ifradi ya hajjin kadai tilo, sai an gama hajji sai ka ji shi ya tafi wai zai je umarar Nana Aisha. Saboda ita wannan umarar in ya kawo ta ba a cewa shi mutamatti'i ne, da haka ya yanka. Saboda haka kaga ya samu umara, ya samu hajji, kuma ya tsira da kwabbansa. Saboda kaga uku ya jefa shi da hoge ɗaya. To wannan ni na sha faɗa cewa ba ta da asali, ba ta da asali, ba a samu cikin sahabbai suna yin wannan ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta samu uzuri, ta samu uzuri a lokacin, ba ita kaɗai ce ta samu ifradi ba, amma duk da haka ita ta yi niyyar ta yi tamattu'i kamar yadda sauran suka yi, ta samu umara ta samu hajji. Sai ya zama ta samu jinin al'ada wanda ya hana ta samu umararta a farko. Aka zo aka gama aikin hajji za a tafi, saboda sai ta fashe da kuka. Kusa a lokacin tana yarinya karama, shekarunta dudu bai fi 18 ba, karanta 18 ba ta ba cika 18 ba, 17 za a ce a lokacin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya tana shekara 18. To saboda ko tana cikin ta 18 din ko kuma ƙarshen ta 17. Saboda haka sai ta fashe da kuka. Kukanta shine ya kowa zai zo yana murna ya samu umara da hajji, ita ta koma kawai hajji ta samu. Annabi ya ga kukanta sai tambaye ta, ta gaya masa, sai ta yi haƙuri, wanda daman abu ne da Allah ya riga ya rubuta wa ‘ya'ya mata, ‘ya'yan Annabi Adam. Da haka sai ya umarci ɗan uwanta Abdurrahman da ya tafi da ita su je ta hilli ta can bayan harami, inda zai zama hilli ne ba cikin haram yake ba, su je can wani guri ake kira Ji'rana, Je can ta ɗauko ihrami ta zo ta yi umara, saboda haka ita ma ta samu hajji da umara. To wannan shine wasu suka fakewa, kowa sai ya ce to shi ma yana da uzuri irin nan na Aisha, shi kuma uzurinsa ɗan riyalat ɗinsa ne da ya ƙunshi a aljihu, su da uzurinsa ba shi ba wannan ba ne. Saboda haka kiyasinsa da Nana Aisha kiyasi ne ma alfare. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana ganin idan mutum yayi tafiya ta musamman, ya je yayi umara a cikin ashhurul hajji, sannan ya je yayi hajji ta ma tafiya ta musamman, to tafi. Shi yana ganin wannan yafi. Yana cewa kamar yadda yake cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, yana cewa law i'tamartu thumma i'tamartu thumma hajjtu latamatta'tu. Yace da na yi umara sannan na sake wata umara, ba na yi umara da gida Madina, sannan ya kuma koma ya sake wata umara, sannan ya je hajji, ya ce to da ya tamattu'i. Saboda me? Saboda yana da umarar da yayi ta ba a wato a tafiya ta musamman, ba wacce ya zo ya hada ta da aikin hajji ba. To a nan malamai da dama sun ambaci cewa umara fi ghairi ashhurul hajj, sai umara ba a cikin watannin hajji ba, shi yafi ma safalala akan yi ta a cikin watannin hajji. Abinda suke nufi kamar yadda muka faɗa shine ka samu waɗannan ibadu a tafiya daban-daban. Ba wai suna nufin haramun ne a yi umara a cikin, ko ba kyau mutum ya yi umara a cikin watannin hajji ba. Saboda me? Saboda dukkan umarorin da annabi ya yi, annabi ya yi umarori guda huɗu, amma dukkaninsu a Zulqa'ida ya su. Kaga Zulqa'ida kuma yana cikin watannin hajji. Duk umarorin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su ne a Zulqa'ida. Saboda Zulqa'ida wata ne daga cikin watannin hajji. Saboda kaga ba wanda zai so kuma ya zo ya ce ba kyau yin umara a cikin watannin hajji. Anan suna magana ne akan fifita wanda ya yi umara a tafiya ta musamman ya kuma dawo ya hajji a tafiya ta musamman. Shi yasa Imam Malik ya ambaci Zulhijja akan cewa dukkaninsa yana cikin ayyamul hajji. Saboda me? Saboda kada wanda ya yi umara a cikin sa bayan ya gama hajji ya ɗauka cewa ya samu ladan wanda ya umara tare da hajji, ya samu ladan wanda ya umara tare da hajji. Saboda haka a nan da Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat, kamar da muka ce magana ta mafiya yawan malamai sama magabata suna nufin, sun ce ashhurun ma'lumat ana nufin Shawwal da Zulqa'ida da kwanaki 10 na Zulhajji, kwanaki 10 na farko na Zulhijja. To amma akwai, zaka gani ka ɗauki tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, zaka ga da yawa daga cikin wasu daga cikin magabata in suka tashi fadar waɗannan watanni sai su faɗi duka uku ba tare da cewa ashhurun min Zulhijja ba. Sai su ce maka ashhurun ma'lumat ana nufin Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, sai su itlaqin abu. To wataƙila suna itlaqin abin da kamar yadda Alqur'ani ya itlaqin sa, ya ce ashhurun ma'lumat. Shi yasa zaka gani a wani lokuta, a wasu lokuta sai kaga cewa an ruwaito wani lokaci ya ce Zulqa'ida, abin Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, sai kuma a ruwaito a wani gurin ya ce Zulqa'ida, abin Shawwal, Zulqa'ida, 10 na farkon watan Zulhijja. Wato wani gurin ya faɗe shi mutlaq, wani gurin ya faɗe shi muqayyad, wanda yake nuna maka in yayi itlaqi to muqayyad din yake nufi. Wannan an samu daga Abdullahi dan Umar, akwai ruwayoyin da zaka gansu haka. A wannan ayar Allah subhanahu wataala ya faɗi al-mawaqitu zamaniyya ne na aikin haji, lokuta na aikin haji wanda yake farawa daga Shawwal, Zulqa'ida, ya ƙare da kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Kaga wannan shine al-mawaqitu zamaniyya. Akwai al-mawaqitu al-makaniyya, guraren da ake aikin hajji, guraren da ake aikin hajji, daga ina ake daukowa, daga ina a ina a ina ake yin sa. A nan za mu ga al-mawaqitul al-makaniyya Inda zaka ɗauko aikin hajji, inda zaka ɗauko aikin hajji shine abin da ake kira miƙati. Alqur'ani bai magana sa ba. Alqur'ani bai magana miƙati ba inda ake ɗauko aikin hajji ko aikin umara, amma ya faɗi lokacin da ake ɗaukan ayyukan hajji. Haka nan wannan yana nuna maka muhimmancin almawaqitu zamaniya. Haka nan almawaqitu zamaniya, waɗannan lokuta na aikin hajji wanda su ne waɗannan watanni, wani abu ne wanda ba ya takaita a cikin al'ummar wato musulmi kawai tun kafin ma zuwa musulunci, wani abu ne sananne. Shi yasa Allah ya ce ashhurun ma'lumat, bai ma tsaya bambance tantance su ba. Saboda me? Saboda wani abu ne sananne wanda suna nan tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci. Sabanin almawaqitul makaniya, su ne miƙati inda ake ɗaukan ihrami. Shi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya shar'anta ma wannan al'umma, saboda haka ya keɓanta ne da wannan al'umma. Su aka shar'anta wa cewa ‘yan gari kaza ga inda za su ɗauki ihraminsu, ‘yan gari kaza ga inda za su ɗauki ihraminsu. Shi yasa Alƙur'ani sai ya faɗi abin da yake sananne ga kowa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya zo ya ambaci abin da yake banci wannan al'umma ita kadai. Sannan alhajj, hajji baya inganta sai a cikin lokutansa da aka tantance masa. Wato idan mutum ba a cikin waɗannan kwanakin ya yi hajji ba, to bayan kwanaki zai hajji. Babu magana a ce a matsar da kwanakin hajji, a ce ko a ce a yadda ake cewa ana turmutsitsi ana, to dan me ba za a kasa shi tenuwa kawai, a kasa shi lokuta lokuta ba, a ce kawai a riƙa yin batch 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 by batch. Kakku yi mamaki a samu waɗanda za su kawo wannan idea. Yanzu kana jin abubuwan da ake kawowa a ce ya kamata ya zama shine musulunci, to ba za ka yi mamaki ba in ka ji wani ya zo ya ce hajjin ma me yasa ba za a yi ta batch by batch ba, a ce kowace, a ce 'yan Afirka a sa musu watannin su zo su yi hajji, Larabawa a sa musu nasu, 'yan Europe a sa musu nasu, kowa a sa masa nasu. Kakkai mamakin a samu wannan, kakkai mamakin haka ta faru. Tun da yanzu kaga gado ba Allah ya raba ba, Allah shi ya raba gado, ya ce da zakari mislu hazzul unsayayn. Amma wasu suka zo yanzu suka ce a'a, ya kamata a duba wannan magana. A wancan lokacin mace ce ma zaune ce, miji ne kawai ke ci da ita, amma yanzu mata su ma sun fito suna gogayya da maza, akwai kallabi tsakanin rauna. Saboda haka tun da ita ma mace tana neman na kanta kuma tana kafa tattalin arzikinta, bai kamata a ce babanta don ya mutu ba a zo a ce kawai maza a ba su kaso biyu, ita a ba ta kashi ɗaya. Saboda haka ya kamata a sake duba wannan batun. Allah ne fa ya ce lizzakari ya ce su hazul unsayi. So kakkai mamaki a samu wannan. To shi haji idan ba a waɗannan lokutan ba, to ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah sai ya ambace su. Amma al-mawaqit al-makaniyya, kana iya ɗauko haji ba a gurin da aka ce a ɗauka ba, kuma ba wanda zai ce hajjin ka ba ta yi ba, sai dai a zo ana ta magana ko za ka zubar da, wato za ka yanka ko ba za ka yanka ba, amma ba za a ce hajjin ka ba ta yi ba. Ce ka ɗauko hajji kamar yadda ake ta rigima akan Jidda miƙaci ne ko ba miƙaci ba. To ko da wanda zai ce ba miƙaci ba ne, ba zai ce in ka ɗauki haraminka daga nan ba hajjin ka ta ɓaci. To kaga shi almawaqitul makaniya baya lalata, wato saba masa baya lalata haji, sai da a ce ka saba wani abu sunna, a zo a yi magana za ka yanka ko ba za ka yanka ba. Sabanin almawaqitul zamaniya, wanda duk ya rasa Arfa ya rasa haji, babu kuma ranar da zai ce bara ya je arfarsa. Kuma duk da dambarwar mutum da rigimarsa akan ganin wata, dole in ya je can ranar da kowa yake tsaya Arfa ranar da tsaya, ba zai ce ya yi lissafi shi yanzu a nan, mu yanzu a nan ran da ake fita ɗin ran 8 ga wata, mu a lissafin mu 'yan Najeriya 9 ga wata ne, saboda haka 'yan Najeriya su yi zuga, kowa na tsayawa Madina, su su je su yi tsayawa Arfa su. Gobe ranar 9 ga kowa yake tafiya Arfa, su kuma su tafi Muzdalifa, ana karfiya da su. Kaga babu wani rigiman mai da zai kawo wannan duk rigimarsa. Saboda haka su almawaqitu zamaniya dole ne a yi su yadda suke. Amma almawaqitul makaniya din da aka ce lokacin gurin da zaka ɗauki aikin hajjin, wannan ana iya yin afuwa idan ya kasance ba a samu yin haka ba.
Ana nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda duk muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ko muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.